Ko babu? Amma aiki da ita ne babu. In aka kama mutum na aka kai shi wajen alƙali aka yanke hukuncin shekara 24 ne a gidan yari. Amma yanzu abin mamaki sai ka ga mace ne musulma bahaushiya za ga ta fito YouTube ta yi kane kane ta zauna. Yanzu kwanan da akwai bidiyon yana na a wayana. Kawai in gaya maka ta fito tana cewa jama'a ina kiran ku yan uwana mata, ga wata dama ta samu. Kai ka ɗauka wata dama ne na gaskiya, wai ga wata dama ta samu. Na kasa kunni na saurara wata dama ne. Wai ku fahimta cewa fa yawan saduwa da mata suke da maza baya kawo gamsuwa. Duka ba su wuce siminti 10 ba, sannan babu romance yadda ya kamata, babu kaza babu kaza. Saboda haka ga wanda zaki nan ki minti 30 kina gamsuwa, zaki ji kin gamsu yadda ya kamata. Shine ku zo ku riƙa harkar lesbian. Wallahi kiri-kiri abin da take faɗa kenan. Ga bidiyo a wayana. Bahaushiya musulma take tallata mai yan uwanta auren jinsi, mata yar uwanta. A musulma ne mana. To tunda ba za ka ce ba eh a ai mu ba ma kafarta mutane da zunubi. A ka'idar musulunci ba za a kafarta mutum dan yayi zunubi ba. Ka ce mujrima fasika, maƙiyar Allah, maƙiyar manzon Allah. A abin nan fa kake gani kwanaki na nuna ma wasu bidiyo, gashi na wasu ne mata ne a ɗaki suna kwance, suna cewa kun ga ɗakin, kun ga ba namiji ko ɗaya, mu kaɗai ne muke cin karanmu ba babbaka. Wannan matsalar da kake ganin ta maɗugo yadda take ci a ƙasar nan, ko zinace zinace baya ci a ƙasar nan. In baka san wannan baka sani. Kuma mun fahimci cewa abin da ke yawan kawo matsala ta maɗugon nan da 'yan mata suke yi da matan aure, na farko akwai rashin macen da ba ta samun gamsuwa a wajen mijinta ta kwanciya aure. Wannan ya taimaka wajen da yawa mata suka shiga harkar les. Na biyu, matan da suka zauna a gida aka ki aurar da su, ta gama digiri aka ce sai ta yi masters, ta zauna sha'awa na cinta, ba fa dutse ba ce ita, tun tana sa hannunta tana amfani da shi tana masturbation. Yanzu an kai matakin da a'a an wuce wannan. Tun daga nan shedan sai ya raya mata cewa to ta sami yar uwarta mace mana, da kawarta ta zo ana dan waye ana dan maganganu, shikenan sai ta fara shafa ta. Daga nan suka shiga harkar. Kaje wannan bincike ne tabbatar da haka. Na gaya maka wannan magana ba wani baka labari ba ne, haka ne yadda kake ji nake faɗin maka haka ne. Yanzu akwai wata da ke turo mun da ta ji na magana akan yan maɗugo kwanaki, sun saurari karatu na, sai take turo min da message cewa ai malam a cikin abin da ka faɗa ai baka ka faɗa kashi ɗaya ba ma cikin abin da muka sani. Ya ce ni nan na san wata da take tana da miji, tsabagen bala'i da ta shiga harkar, ta ce tana kwance wai yarinya ce karama yar kishiyarta da bata wuce shekara, bata kai shekara 10 ba, ta zo ta ce ta riƙa taba mata gabanta. Ashe ta daɗe tana sa yarinyar nan tana mata maɗugo bata ba sani ba. Sai daga baya kawai sai yarinyar ta tana cin mamanta da Allah mama yaushe ni gashi zai fito a gabana ne. Ta ce wani irin magana ne wannan? Ce to ai na ga gaban wacce da gashi. Kaga kenan menene? Eh aka kika gani ta ce tana kira na a riƙa taba mata gabanta. Aka ita ma yarinya karama an jefa ta cikin musiba. Kuma in gaya maka wannan maganan, musifar maɗugo yanzu ya shiga yadda ya shiga cikin musulman mu Hausawa mu bai shiga cikin kafiran nan ba. Ina gaya maka wannan magana. Matan nan kallon ka kawai suke yi. Yanzu banda yin yanzu tun ana yi a ɓoye. Yanzu akwai wanda kwanaki ya turo min bidiyon bai da kan gani. Tun da na kalle shi so dai ban iya ƙara kallo ba. Gashi nan mata ne hadda ya turo mu hotonta ya ce ka ganta a Facebook take, amma ba ta san ya aka yi ko ya aka yi bidiyo ya fita ban sani ba, wallahu a'lam. Ga sunan su biyu tsirara haihuwa uwarsu, da ita da yar uwarta mace suna maduhu. Musibar da ta damu Hausa Fulani yanzu kenan, matan aure sun shiga, sannan uwa uba wanda suke dilan abin sai zaurawa.
Da haka iyaye ya kamata su sani, na farko, macen da ta ƙi zaman gidan miji saboda tana kallon alatun da ke wajen 'yan maɗigo suna tallata mata kayan duniya, to ta sa akwai makoma a wajen Allah. Sannan iyaye da suka ƙi aurar da 'ya'yan suna tunanin cewa ba wata matsala ba ce, ta za ta dogon karatu ko ta yi digiri bai isa ba ko sai ta ƙara da masters. To ga abin da 'ya'yanku suke a ɓoye. Yanzu akwai wanda na je da labari, kendir ta ɗauko take amfani da shi wajen masturbation, ya karye a cikin gabanta, sai da aka je asibiti. Mata a jami'a halin da suka shiga kenan. Suna zan suna zaune kuna kallon su. Kafin mace ta samu mijin aure ta lalace, ta zama 'yan maɗigo. Ka je ka duba cikin WhatsApp, je ka duba, daga nan suke shiga, cikin nan ne suke shiga suke kama harkan. Suna da group a WhatsApp da yawa. Ina gaya maka wannan, shahida shahidun min ahli, a lokacin da sai mata na waya, na bata waya, ta buɗe WhatsApp ɗin, ta fara shiga groups na addini haka na saurara wa'azi. Kawai ta zo tana nuna min waya, take cewa kalla wani group da na gani. Kawai wani link ne aka turo, bata san menene link din ba, ta shiga ta ɗauka group din wa'azi ne. Tana shiga group ɗin ta ga ashe group ɗin 'yan maɗigo ne, ga bidiyo na 'yan maɗigo, ga hotuna na 'yan maɗigo take nuna mu. Kaga da nan ne matan aure da yawa suke fadawa. Wannan musibar ta yi yawa a ƙasar nan. Akwai wannan dokar ta hukunta su a ƙasar nan akwai ta, amma baya aiki. Saboda me yasa ba zai yi aiki ba? Saboda ana tsoron Turawan yamma. Da zaran kun ce za ku yi aiki da dokar, to za su yi magana. To dan me? Kowa yana da freedom ɗaya abin da yake so. Shi yasa dokar tana nan, amma ba za ta yi aiki ba. Dan yanzu ko ka je ka kamo yar maɗugo ka kai ta ka ce a hukunta da, ba hukuncin da za a mata. Suna da manyan ƙungiyoyinsu da suke da kuɗi sosai wanda za su tsaya musu akan wannan harkar. Wannan fa shine musibar da ake ciki, shine musibar da ake ciki. Banda shaye-shaye mata, ga harkar maɗugo. To ga irin abin da suke jawo mana. To da haka shi addini shine mafita cikin rayuwar mumuni. Malam sai ce falhamdulillahi ala tamami ni'imati wa ikmali dinihi. Godiya ta tabbata ga Allah akan cikan ni'imansa da kammalan addininsa. Abin da zai baka mamaki, wai ta macen nan wani daɗi za ta ji a jikin 'yar uwarta mace? Yanzu bala'in wannan maɗigon da bala'i ta harkan bin maza, maza na bin maza, bala'i ya wuce yadda kake tunani. Wayanka wannan kawai, kana zaune kawai kana buɗe WhatsApp ɗinka, kana kunna data, sai ga wasu applications ana maka talla na 'yan maɗigo. Hannan sai an biyo ka maka talla. Ga sunan, kana buɗe data kawai sai ka rasa daga ina suke. Kawai sun haɗa kai da 'yan waya, za a ga application talla ake maka ta 'yan maɗigo. Kun ga musibar. To wannan duka manufa ce ta rusawa, ta rusa addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Amma lalle musibar ta yi yawa, in ba a tashi an yaƙe ta ba, an yadda ya kamata a yi, to za ta wuce yadda ake tunani. ‘Ya'yanmu muke ji shine abin magana. Saboda idan musibar ta yawa ta ci mutane, ɗanka da ka tura shi makaranta da ‘yarka da ka tura ta makaranta, to a nan ne musibar za ta ci ta baka sani ba. Saboda idan musibar ta yamaye mutane, to sai ya kai matakin da ɗanka bai kuɓuta ba, ‘yarka ba ta kuɓuta ba, duk ba su kuɓuta ba. Wannan shine halin da ake ciki. To malam sai ce qauluhu wa dalilu ala mautihi sallallahu alaihi wa sallama qauluhu ta'ala. Dalili akan mutuwan manzon Allah shine faɗin Allah cewa annabi ya mutu. Innaka mayyitun, kai manzon Allah kai zaka mutu. Wa innahum mayyituna, kuma wanda suke maka fatan mutuwa su ma za su mutu. Summa innakum yawmal qiyamati, sannan za ku zo ranar alkiyama, inda rabbikum taktasimuna, a wajen Ubangijinku kuna yin kusuma. Sheikh Muhammad Salih Usaimin a ƙarƙashin wannan aya sai ce fa fi hazil aya, a ƙarƙashin wannan aya, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa man arsala ilaihim, wa man arsala ilaihim, da wanda aka aike shi zuwa gare su da shi annabin, mayyituna, duka za su mutu.
Wa annahum sayahtasimuna inda Allah yawmal qiyama, kuma ko shakka babu za su tsaya a gaban Ubangiji, za su yi husuma. Fa yahkumu bainahum bil haqqi, Allah sai musu hukunci da gaskiya. Walan yaj'al Allahu lil kafirin.